Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Jamila Umar, wacce aka fi sani da Jamila na Gudu. A cikin wannan fim ɗin mai suna Mati a Zazzau kuma sunana Asabe, kamar yadda fim ɗin ya ɗauko daga farko wani gari sunana Asabe a ciki. To aka zo aka yi Mati da Lado, duk mu muna can namu ƙauyen. Yanzu kuma muka taho Mati a Zazzau, har yanzu dai sunana Asabe a ciki. An samu canji da yawa tunda duk wanda zai kalli wani gari, ya zo ya kalli Mati da Lado, ya zo ya kalli wannan Mati a Zazzau, ya san cewa an samu canjin abubuwa da yawa, musamman ma kayan aiki. An samu canji wanda ya wuce a kwatanta shi ma da sauran fina-finan da aka yi magabatan shi Mati a Zazzau ɗin. Gaskiya a wannan fim ɗin abubuwa da yawa sun burge ni. Ma'aikatan sun burge ni, wato crew kenan ba, sun burge ni. Bayan haka jaruman da suke ciki kowa ya yi ƙoƙari ya yi maintaining ɗin role ɗin shi. Gaskiya an burge ni sosai a wannan fim ɗin. To, duk abu dai na gari kin san yana sai da kansa, ba sai an tallata wa mutane ba. Duk wani abun da aka ce shi nagari ne, to da kansa da kansa yake sai da kansa. So kirana kawai dai da mutane, duk abin da ya zama cewa an yi domin su ne. Tunda duk abin da ya shafi fim ya zama cewa faɗakarwa ne ko wa'azantarwa ko nasiha. To duk abin da ka gane cewa wannan abun fim ɗin nan kana bibiyan shi, kana bibiyan shi, ka tabbatar da cewa eh, fim ɗin nan idan na kalle shi zan amfana. To ba amfanin a tilasta maka sai ka kalle shi. Kiran dai kawai shine haɗin kai. Su ba mu haɗin kai duk lokacin da aka ce yau gashi za a nuna wani fim mai muhimmanci. Su ba mu haɗin kai su taho ƙwansu da ƙwarƙwatansu su zo su kalla domin su ɗauki darasin da aka yi a cikin fim ɗin ya zamo musu abin kariya ga wani abun da za su aikata shi nan gaba. Ana yin irin wannan ɗin. Ba wai shi ne karo na farko ba, akwai mutane da yawa da suke yi. Eh. Eh to, kin san shi abu in dai na arziki ne, kana neman abokin arzikinka ne. Idan arzikin ku ya zo ɗaya, komai naku zai iya tafiya daidai. Idan bai zo ɗaya ba kuma za ki iya ganin suna za a iya samun matsala. To addu'an kawai da za mu musu shine Allah ya sa arzikin nasu ya zo ɗaya. Na gode.